Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wannan saƙo ne zuwa ga 'ya'yan Hausawa. Wai 'ya'yan Hausawa, ina kawunan ku suke? Wai an bige ku ne? Wai akwai abin da za ku na Fulani suna faɗa a kai ne a ce kuna da riba a cikinsa? Kai, 'ya'yan Hausawa, in kun shiga kun sha giya ne, to don Allah ku tashi daga barci. Wani irin abu ne ko da yaushe 'ya'yan Fulani sun rina muku da yau. Da an kashe 'ya'yan su su haɗa da Hausa. A kashe duk abin da za a musu a musu. In na sake jin ɗan Bahausa an kai wa hari wani wuri an ce Bahaushe ne ya sake magana, wala sai mu ci ubansa. Wannan wulaƙanci ne wannan. Da ake kashe ku a Sokoto ba su hana ba. Sai an kashe ƴaƴansu a wani sun ja faɗa sai su faɗa sunan ku, wai ku sai a ta amfani da sai a ta cin kasuwar sunan ku har yanzu ku gane ba. Da kuma an rubuta sunan ku ana so a haɗa ku haɗa da indigenous sun aka yi a haɗa ku a ƙara kashe ku, kuna nan kwance ba ku fahimta, ba ku ganewa, ba ku tunani. Wani irin tunani ne da an ce har suka yi kai sai da an huɗu suna Hausa sai hankalin ku tashi. Kai Hausawa, ku buɗe kawunan ku. Hausawa da Jos, Hausawa da Benue da Hausawa da kudancin Najeriya gaba ɗayansa, ina ba ku saƙo ku buɗe kunnuwanku, ku buɗe ƙwaƙwalwarku, ku gane abin da ake nufi. Kada ku zauna kuna ɓata mana lokaci, kuna sanya mu ciwon kai, muna nan muna ta gurma, kuna za kuna ɓata lokaci. Da an yi magana he he kai, na rantse da Allah, duk wani Bahaushe ya kamata ya fahimci cewa ba yaƙi aka son a samu da indigenous. Saboda haka duk abin da ɗan Bafulatana zai faɗi game da kai Bahaushe, wallahi ba ya son ka, maƙiyinka ne, wallahi ba ya ƙaunarka, wallahi ɗan sharri ne. In malaminsa ne, azzalumi ne, maƙiyinka ne. Ya kamata Bahaushe ka sa malamin Bafulatani maƙiyinka ne, basaraken Bafulatani maƙiyinka ne, ɗan siyasa Bafulatani maƙiyinka ne. Ko ba gane ba, kowane Bafulatani ne, Bafulatani maƙiyinka ne. Kada zan kuna ɓata mana lokaci da an yi abu za a sa Hausa Fulani kawai sai ku kuma kuna kuwa. Wallahi ina sake ganin ɗan Bahaushe an rubuta da kaga an ce Hausawa an yi musu kaza, in ji Bafulatani, duk magana za ta fito daga ɗan Bafulatana to kawai mummunan magana ce ya shafa mata zuma ba don komai da ɗauki hankalinka. Malam Bahaushe, ka fahimta. In kana tashi daga bacci ka tashi, wannan saƙo ne ku fahimta. Za mu zo zuwa gare ku don in haɗa muku dole sai mun fahimta da ku, saboda ku ba ku zanna kuna fahimta abin da ake ciki a siyasa. Ana son kawai amfani da ku a ce siyasa. Kuna ganin ana nan cin uban mu, ana kashe mu, amma ba ku da hankali. Da an haɗa magana an haɗe kawai su ku fita. Kada wanda muka sake ganin wani Bahaushe, ba wani Bahaushe da ake kashewa. Ina gaya muku, kuma mun gaya muku, Hausawan da ku raba kanku da Fulani. Wallahi in ba ku raba kanku, bala'i da basira sai ta cin muku. Duk inda Bahaushe yake bai raba kai ne da Fulani sai bala'i da masifa ta cin masa. Wannan saƙo ne, ku jiya da kyau, kuma muna zuwa gare ku, za mu ci gaba da ba ku bayanin abun da ke ciki.